Ƙai. Ya Allah, ina roƙonka kai riƙo da hannayenmu, mu sauke nauyin wannan shiri da yake kanmu, abin da ba za mu iya ba, ya Allah ka iya mana, Allah ka shiryar da mu bisa tafarkinka. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, sannan mu da arzikin sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Baba Suda. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin Baba Suda na yau Alhamis za ku ji cewar
Maza sun fi mata yaudara a wannan zamanin da muke ciki.
‘'Ya'yana ɗaiɗaiɗaiɗai su guda shida, wallahi ina nan na kasa biya.
Duk wanda ya shafi yaro ne student zai je makaranta cikin garin Jajaye. Matuƙar da lafiya tsakaninmu da su, to an fahimce mishi da.
Da na san da na yanda na ɓata wa iyayena rai jiya da suka dinga kuka a ofishin 'yan bijilanti.
Masu sauraro, ba fa iya waɗannan ba ne, akwai ƙarin labarai a cikin shirin namu na yau, ku dakace mu. Marabanmu. Kai tsaye shirin na wannan rana zai fara ne da saƙon jigon rahotanninmu na jiya da kuka turo a taƙaice, wanda ya yi duba a kan wani tuzuru da ake zargi da satarsa, Jakadiya Fatima Muhammad Umar, ya saƙonnin suke.
Za mu fara da saƙon Alkasim Isa Sajjirano, inda yake cewa matashi da ake zargi da satan sallayya, Allah ya bayyana gaskiya, angon gobe. Bawan Allah tuzuru, Allah ya sanya alheri. Saƙo daga Sunusu Ubayan Katsari, Tuzuru, Allah ya kiyaye gaba. Saƙo daga Gaddafi Hotoro gidan shanu, rantsuwa da Alƙur'ani ba abin wasa ba ne, don haka a kula yan uwa. Saƙo daga Hauwa Dawakin Kudu, shi kuma wannan saƙon cewa yake, to ɗan uwan Tuzuru, Allah yana bayan mai gaskiya. Saƙo daga Siraja Musa Birnin Kudu, Tuzuru, muna yi maka murna, Allah ya kyauta gaba. Saƙo daga Zurƙiflu da Katsalle, shi kuma wannan saƙon cewa yake, ina taya shi murna, Allah ya taimake shi da samun auren shi. Saƙo daga Abdulwahab Muhammad ɗan Katsina. Za mu karkare da saƙon Ahmad Isa, inda yake cewa, tab wannan kaga ta kanka, Allah ya tsare mu. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai bamu damar karanta saƙonku ba, mun gani muna godiya.
An gaida Fati. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu leƙa ɗakin labarai. Mu karɓi labaran a taƙaice daga bakin Aliyu Wali.
Gwamnatin jihar Kano za ta sanya takunkumi ga dukkanin asibitoci masu zaman kansu da ba su sabunta lasisinsu ba. Sakataren hukumar kula da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu na jihar Kano, Dr. Usman Tijjani Aliyu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a Alhamis ɗin nan. Shi kuwa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da su rinka amfani da hanyoyin kariya daga kamuwa da cutar corona da suka haɗar da wanke hannu da sabulu da kuma saka abin rufe baki da hanci, kasancewar wannan lokaci an samu ɓullar sabuwar nau'in cuta mai suna Delta. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin da tawagar asusun tallafa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta kawo masa ziyara a fadar sa Alhamis ɗin nan. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
Sannu Ciroma. Mai sauraro, jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne kan batun ilimi, musamman ma da ake cewa kyauta kuma dole a jihar Kano, da ma wasu ɓangarorin amma fa waɗanda suka shafi ilimin. Idan mai sauraro bai manta ba, a watan Nuwambar shekarar 2020, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya wa dokar nan ta ilimi kyauta a jihar Kano hannu. Sai dai wani bincike ya tabbatar da cewa, bayan da wani bincike ya tabbatar da cewa arewacin ƙasar nan su ne ke da kaso mafi yawa na yaran da ba sa zuwa makaranta, wanda hakan ta sanya jihohi da dama suka ɗauki matakan samar da dokoki waɗanda ke tilasta wa iyaye sanya ‘ya'yansa a makaranta. Tun a wancan lokaci dai abin da masana suka yi ta faɗi shine akwai matsaloli masu tarin yawa da suka addabi ɓangarorin na ilimi, wanda za su iya kawo cikas ko kuma na ce na ƙasu ga batun na ilimi kyauta. Mai sauraro, duk da faɗin da ake na cewar ilimi gishirin zaman duniya kuma neman safarilla ne akan kowane ɗan adam. A wannan karan lamarin na neman gagarar kundila, amma fa a wajen al'ummar garin Jajaye da ke ƙaramar hukumar Rogo, domin kuwa mai sauraro, Matsawar aka ce damuna ta yi, to fa sai dai a sallama zuwa makaranta a wajen yaran da ke gefen garin, domin kuwa akwai wani rafi a hanyar ta zuwa makaranta da suke kira da Bagozaki, wanda ba ɗaya ba ba biyu ba, ya sha tafiya da ɗaliban, wanda hakan ke yin sanadiyyar rasa rayukansu. Kan wannan batu ne kuma filin Suda ya tuntuɓi guda daga cikin iyayen wannan gari na Jajaye da ke ƙaramar hukumar Tarogo, Malam Sula Liman, ko me za ka ce kan batun? Malam Sula Liman, to yaya batun malamai idan an tashi da ruwa, haka suke zuwa makarantar?
Duk wanda ya shafi yaro ne student zai je makaranta cikin garin Jajaye. Mutuƙar da lafiya tsakaninmu da su, to an fa yanke mishi daɗin ilimi, domin za a tashi da hadari ko kuma ma kawai ba a yi ruwan a nan ba, a wani wuri a yi shi, ya tafi makaranta ya je tare lafiya kawo. Ɓangaren nan wannan rana shi babu wanda ya more shi. Muna samu muna ɗan gyara waɗansu wurin, muna raba muna wucewa. Dan da a kwanaki kika zo wannan rafi namu na Bagozaki, daga nan an haura shi kaɗan kafin a kai gari za ki ga aiki wanda aka yi shi sabo ne, kuma duk aikin gayya ne. To mai gangi ake ɗaukowa, makaɗin gangi ya zo yana yi, yara na tsalle suna jefa gara suna saro ƙasa suna watsowa. Da haka da haka wannan ɗan tudun hanya ta samu daga rafin zuwa gari. Ai wannan fatan da muke da shi, Allah ya taimake mu yadda gwamnati ta yunkura tana so ta ga ta bunƙasa ilimi musamman a jihar nan tamu ta Kano, to ta taimaka mana a gyara mana hanya, a kuma gyara mana duk wani guri da ya dame mu.
Akan wannan batu dai, mun tuntuɓi ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta, Aliyu Yusuf, wanda ya ce mu tuntuɓi hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, inda muka tuntuɓi mai magana da yawunta, Balaraba Ɗanlami Jazuli, ya ce ba su da labarin wannan al'amari, amma kuma za su bincika domin ɗaukar matakan da suka dace. To har yanzu dai muna kan batun nan na ilimi. A ɓangare guda kuwa su ma iyaye mata sun bayyana ra'ayinsu ta bakin guda daga cikinsu, Hajiya Iya Hallira Haruna, wadda ta ce ba ma wai batun gwamnatin da take cewa ilimi kyauta kuma dole ba, a wasu lokutan fa wasu daga cikin ɗalibai mata idan sun je makarantar ma karatun littafin soyayya suke yi, ba wai hankulansu yana kan darasan da malaman suke koya musu ba ne.
Wato yaranmu hankalinsu baya kan abu. Ta ina ne za a je aji malami ko malama na ɓaɓatu a gaban allo, yara sun koyar da kansu suna karatun littafin soyayya? Ai kaga zaɓin sa ma ya fito a fili, abin da ya zaɓa daban. Ba fa class ɗin ne a zaɓin sa ba. Wannan littafin da yake karanta ina jin daɗi, daɗin banza na wofi shine a gabansa. Kuma tun da yake iyayensa ba su da idan da za su ce me aka koya maka su gani, karɓi littafin su gani. Shikenan ya sha.
A wancan lokaci dai gwamnatin Kano ta ware zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1,500 domin aikin gina azuzuwa da samar da wasu sabbin makarantar, duk don tabbatar da tsarin nan na ilimi kyauta kuma dole. Wanda kuma alamu ke alamta cewa batun zai iya samun naƙasu daga wasu yankunan na karkara, kamar irin su garin Jajaye da ke ƙaramar hukumar Tarogo. Ba fa iya nan ba ne ba masu sauraro, fatanmu dai mahukunta su kalli al'amuran da makarantun karkarar suke ciki domin ɗaukar matakan da suka dace. A hannu guda kuwa iyaye da ‘ya'yansu suke makarantu masu zaman kansu cewa suke yi, su fa sun shiga halin ni'yasu, domin kuwa ba su jima da biyan kuɗaɗen makaranta ba aka ce an rufe makaranta sakamakon dalilan rashin tsaro, wanda kuma ana dawowa makarantar aka ƙara cewa su biya wa ‘ya'yan nasu kuɗin makaranta. Muhammad Jamilu wani uba ne da ya shaida wa filin Suda halin da suke ciki.
Wallahi Allah billahi azim kenan, ni ban biya wa yarinya ta ba. Sakamakon me? Ban faɗaɗe daga biya ba. Kawai na ji an ce kuma wai a ƙara biya. Haba ya ilahi alamina, yaya ake sani da rayuwarmu? Haba dan Allah, dan Allah, dan annabi, ina roƙon gwamnati ta shigo cikin wannan lamari. Kwanan nan min biya, an ƙara cewa mu zo mu biya, kuma nan gaba ma ƙara biya za a yi saboda za su shiga kilas na gaba, shi ma za a ƙara cewa zuwa biya. Shekarun baya ba haka muke yi ba. Ƴaƴana ɗaya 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 su guda shida, wallahi ina nan na kasa biya.
Hajiya Maryam Magaji ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta ƙasa. A zantawarsu da jakadar Suda, Abubakar Sabo, cewa take yi.
Idan yanzu ka ce kai sai an rage maka kuɗin makaranta, in ka duba ka gani yanzu komai ya ta'azzara. Idan ka je kasuwa zaka ga yadda kai zaka je ka sayi buhun shinkafa a kasuwa, haka shi ma malamin da yake koyarwa a makarantar masu zaman kansu shi ma zai je ya fitar da disam kuɗi da ka fitar ka sai shinkafa, shi ma haka zai je ya siya, ba wanda zai yi mishi rage. Saboda haka kaga idan har suna so su ga cewar abin nan a durƙusar da harkar ilimi ta ɓangaren makarantu masu zaman kansu ba, to iyayen yara sai sun ba da haɗin kai don wajen biyan kuɗin makaranta.
To Malam Saddi, sai mu ce Allah ya kawo ɗauki. Mai sauraro, wannan labari dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo saƙonku amma fa a gajarce ta kan lambar waya 08091144995 muna tsimayi.
‘Yan yaudara samarin shaho, gani kitse ake ma rogo, in kin gane su tsaf sun shirya. Ga su wajenki, wannan magana mai daɗi, iya jan hankalin ‘yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, ta shirya gadar sarerau da kin hauta kin wada rame. Samarin shaho, hankali da samarin shaho, ‘yan mata.
Hattara dai ‘yan mata da samarin shawo, samarin da ke lallaɓowa su yi daɗin baki da sunan cewa aure suka zo tun a ranar da suka fara ganin budurwa. Masana dai sun tabbatar da cewa a halin da ake ciki a yanzu, maza musamman ma na arewacin ƙasar nan sun ƙwata kambun yaudara daga hannun mata, wanda kuma dalilin hakan ake samun yawaitar samun masu faɗawa halin shaye-shaye, wani sa'in ma a rasa rai gaba ɗaya. Wannan sakamakon bincike dai ya fito ta bakin Dakta Idris Salisu Rogo, malamin nan da ke tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan Adam ta Jami'ar Bayero ke nan Kano. Dakta, ya binciken yake?
A wasu binciken mu nan a ƙasar Hausa, musamman rayuwa irin tamu ta nan Kano da kuma arewacin Najeriya, maza sun fi mata yaudara a wannan zamanin da muke ciki. Saboda a da dai a baya mata sun fi, amma a yanzu maza sun fi mata yaudara. Wannan shine bincike na ilimi wanda hakikatan in ka kalla za ga victims na hayar da an yaudari namiji ɗaya, sai kin ƙirga mata da dama da aka yaudara. Ba ƙaramin matsala ba ce, kuma wannan yana haifar da matsaloli da dama a cikin al'umma. Mata da yawa yanzu sun shiga depression, wasu an mai da su yan ƙwaya sun koma shaye-shaye, wasu ma sun rasa rayuwarsu saboda miki da aka yi musu a yanayi na soyayya.
Na tabbata ɓangarorin guda biyu suna da abin cewa, wato samari da ‘yan matan. Bari dai mu fara da ɓangaren matan. A zantawarsu da jakadiyar Suda, Salma Hamisu Musa.
Mata hange ne da su wasu fa, amma suna da hangen abin namiji, wata burinta abin da yake da shi shi take so. To da zarar ya hana ta wannan abin, to shikenan fa ita ya zama banza a wurin da yaudara. Amma wani zaka ga tsakaninsa da Allah yake son ka, kai ne ma baka fuskanci shi ba sai ka ɗauka ko da yaudara yake son ka.
Kun ji fa samari, me ‘yan matan suke faɗi a kanku, ko kuna da abin faɗa?
Maganar yaudara dai tsakanin namiji da mace, gaskiya mazaje mai yaudara ne.
Wata yarinya ko wallahi adadin samarinta adadin abokananka. Kai in ka fiye bincike ma sai ga ashe duk abokananka ma wanda kuke tare da su budurwarka ce. A in dai ɓangaren yaudara ne, gaskiyar lamari ba kamar mace.
Da fatan ‘yan mata da samarin dai duk za a kula. A nan kuma a ranar Asabar mai zuwa 31 ga watan Yulin shekarar 2021 da muke ciki. A ranar Asabar mai zuwa 31 ga watan Yulin shekarar 2021 da muke ciki, za a fara karatun sabon zango a makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, ta koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu da harshen Turanci a sauƙaƙe. Ana yin karatun ne a ranaku 2 a sati, akwai ajin dare da kuma ajin VIP na mutum 15. Za a rufe ɗiban ɗalibai a ranar 15 ga watan Agusta na shekarar da muke ciki. Hanzarta, ka siyi naka fom ɗin kan kuɗi ₦400 kacal a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu domin koyo daga farko ko inganta magana da rubutu da harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road. Domin ƙarin bayani a kira lambar waya kamar haka: 09092822339, wato dai 09092822339. Marabanmu, yanzu kuma shirin zai ɗora.
A nan kuwa gwamnatin jihar Kano ce ta tabbatar da ɓarkewar cutar amai da gudawa, wato kwalara, a ƙananan hukumomin jihar nan 41 a cikin 44 da muke da su a faɗin jihar. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin daraktan da ke lura da ɓangaren cututtuka masu yaɗuwa na ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Dr. Ashir Rajab, ya ce zuwa yanzu kimanin mutane 169 cutar ta kwalara ta yi sanadiyyar rasuwarsu a faɗin jihar Kano, inda kuma kimanin mutane 191 suke kwance a asibitoci daban-daban kan samun ɓarkewar cutar ne kuma. Filin su da tuntuɓi wasu al'umma da ke nan jihar Kano. Shin ko suna ɗaukar matakan kariya?
Duk inda na ga shara zan kawar da, kuma bana barin ƙuda ya zo kusa da abincinmu.
Ko da na shiga bayan gida, in na fito nakan wanke hannuna domin tsaftace lafiyata.
Farfesa Isa Abubakar Ɗandago shine shugaban ɗakin gwaji na Jami'ar Bayero da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya yi mana ƙarin haske.
Abin da ya fi dacewa shine idan aka ga mutum yana ɗauke da wannan cuta ta hanyar amai da gudawa da yake, bai kamata sauran mutane su yi cuɗanya da wannan amai da gudawan ba. Sauri gaggawa za a yi a kawar da wannan abin ta hanyar tsaftace wurin. Shi kuma wanda ya tsaftace wurin nan ya tabbatar ya wanke hannunsa da sauran jikinsa idan abin ya taɓa jikin nan da nan da ruwa wanda ma yake ɗauke da chlorine ko wanda dai zai tsaftace ya zamana da sabulu.
To, Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, da fatan kuma al'umma za a kula. Daga batun cutar ta amai da gudawa ne kuma, za mu tsallaka unguwar Shagari Kwatas, inda wani matashi ya sanya iyayensa kuka, duk da irin ɗawainiyar da suka yi da shi na tsawon shekaru 16 dindi. Subhanallahi, su Isa dangin nomau. Tun da fara dai matashin ya shiga hannun 'yan ƙungiyar sintiri ta Bijilante ta unguwar Ja'oji ne, bisa zarginsa da bin shagunan al'ummar yankin unguwar ta Shagari Kwatas yana ɗebe musu wayoyin hannu. To dama Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya ce. Domin kuwa bayan da matashin mai suna Ibrahim Isa Shagari Kwatas ya shiga shagon wani mai ɗinkin kaya, ya ɗebe masa wayoyin hannu guda huɗu bayan da ya sayar da guda uku daga ciki ne, dubinsa kuma ta cika cif aka kama shi. Su Isa dangin nomau, ba ku ajiye ba amma kuna bi kuna sacewa. To a zantawar mu da matashin Ibrahim mai kimanin shekaru 16 ya ce siyar da wayoyin guda uku yayi a cikin huɗu da ya ɗiba, duk da cewar yayi nadama bisa sanya iyayensa kuka da yayi.
Haka ne, na ɗibi wayoyi guda huɗu, na sai da guda uku, guda ɗaya kuma an ganta. Na sai da guda ɗaya na Awwal 4,000, Hawaii ce. Na sai da na Muhammadu 3,000, shi wannan Tecno ne Camon. Sai na sai da na Sadiq shi ma 4,000, shi ma wannan Tecno ne. Da na san da na yanda na ɓata iyaye na rai jiya da suka dinga kuka a ofishin wannan ɗan vigilante, shine abin da ban ji daɗi ba gaskiya, kuma in Allah yadda shine na ƙarshe ba zan sake ba.
Musa Isa Murtala shine sakataren ƙungiyar Vigilante ɗin ta unguwar Ja'oji, ya yi mana ƙarin haske kan lamarin.
Yaron ya amfani da wannan damar yake kwasa musu wayoyi inda in aka sa caji ko za a je sallah. Mun yi bincike daidai gwargwado wanda doka bata ba mu dama mu je har farm center mu to da wanda aka sayarwa ba. To saboda haka za mu miƙa shi hukumar 'yan sanda domin su suke da hurumi na doka da su bincika kuma su je su ɗauko wanda aka sayar da wannan wayoyi.
Daga ofishin Vigilante ɗin na Shagari Kwatas kuma bari mu je ga kotu, inda babbar kotun jiha mai lamba 7 da ke zaman ta Miller Road, ƙarƙashin mai shari'a Justice Usman na Abba, ta sanya ranar 12 ga watan gobe domin ci gaba da shari'ar iyalan marigayi Sharif Ilu da wani attajiri a nan Kano da kuma mutane uku. Tun da fara dai iyalan marigayi Sharif Ilu sun shigar da ƙarar ne a gaban kotun domin ta karɓar musu wani rami da ke unguwar Gwammaja wanda attajirin da kuma mutane ukun suka ce nasu ne. A zaman kotun dai na yau Alhamis, masu ƙarar sun ƙara gabatar da shaidarsu wanda ya zo daga hukumar ƙasa da Safiyo. Sai dai kasancewar wanda ya zo ɗin bai zo da takardun da kotu ta buƙata ba, hakan ya sanya lauyoyin masu ƙara suka roƙi kotun da ta ba su wata ranar domin gabatar da takardun domin zama a matsayin shaidarsu, kamar yadda jakadan Suda da ya halarci zaman kotun na yau, Hassan Mamuda ya rawaito. Bayan fitowa daga kotun ne kuma, jakadan namu ya zanta da lauyan masu ƙara, wato Kamal Hamisu.
Yau an zauna, mu da muke wakiltar Amin Sharif Ilo mun kirawo shaida daga ma'aikatar ƙasa da safiyo, ya zo domin ya ba da shaida, so kuma shi ma'aikacin da ya zo bai zo da takardun da ya kamata ya zo da su ba. Saboda haka mun roƙi kotu da ta ba mu lokaci mafi kusa, kuma kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 12 ga watan gobe domin ci gaba da sauran shari'a.
Daga dai kotun mai lamba 7 da ke zamanta a Miller Road ɗin ƙarƙashin jagorancin Justice Usman na Abban ta ɗage sauraron shari'ar nan wadda gwamnatin jiha ta gurfanar da wani matashi mai suna Bashir Abdullahi Bacirawa, wanda ake zarginsa da laifin kashe wani matashi Ibrahim Umar sakamakon rashin fahimta da suka samu. Kunshin zargin ya bayyana cewar Bashir ya yi amfani da takobi ya sare agarar Ibrahim Umar, kuma nan take rai ya halinsa. A zaman kotun na yau dai, mai gabatar da ƙarar Barista Lami da Soron Ɗinki ya roƙi kotun da ta sanya wata ranar domin gabatar da shaidarsu na biyu da na uku, an kuma sanya ranar 19 ga watan 8 mai kamawa domin ci gaba da sauraron ƙarar. Allah ka shirye zuri'a, sa kuma mu fi ƙarfin zuciyarmu. Da haka ne kuma za mu tsallaka fanninmu na baiwa, mu karɓi ci gaban tattaunawar jakadiyar Suda, Khadija Rabi Indabawa.
Rabbi ga zare na saka ka bani baiwa, baiwa da saka arziki ga kowa.
Allah ya mun baiwawaki da yawa waɗanda wasu ma a yanzu da nake magana da ke ba zan iya ce miki ina da su ba, sai dai idan lokaci yayi na ga na yi sai in ce to ashe ni ma Allah ya mun baiwar kaza.
Na'am, ga misali idan an yi haihuwa an baka jariri, ya ake ka gane wannan namiji ne wannan mace ce?
To gaskiya ne, ka taɓa kan jariri kakan gane kan namiji da kan mace.
To ta yaya kenan? Ai duk za a ce gashi ne da su. Shi ma wannan wata baiwa ce kenan da Allah ma ya baka.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kawai idan ka taba, ko da a ce baka taba kunnen jariri ba, da kake shafa.
Yawwa, Ƙwarai ko zan iya gane cewar to ai wannan mace ce ko kuma wannan namiji ce.
Masauraro, kun ji irin baiwar dai da Alhassan ɗan baiwa yake da ita, sai kuma ku tara a wani makon in Allah ya kai mu don jin ci gaba da hira da ɗan baiwar Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
Rana ta haska baiwa, baiwa ta haska kowa.
Gare ki Kabara.
An gaida Maman Mimi, da kuma rahoton naki ne, shirin na Baba Suda na wannan rana ya kawo ƙarshe. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi da Hassan Mamuda Ya'u suka sa ni da ku, ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar da shirin na wannan rana, nake cewa, ya Allah ka iya mana, ya Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka ji ƙan mahaifanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.